أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da malamai da sharifai, al'umman nabi baki ɗaya, musamman mabiya wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ga mu ɗauke da wani sirri muhimmi, ingantacce, sahihi, mujarrabi, wanda sirri ne na wato an gasabul malu. Gasabul malu, kamar in kana bin mutum kuɗi kake kana so ya baka, kayi kayi ya baka haƙƙinka yaƙi, in kai aikin insha Allah ta'ala zai baka da gaggawa. Haka za in kana neman bashi a wajen wani ko wajen wata, kai wannan aiki, to bizinillahi ta'ala za ka samu bashinka, bizinillahi ta'ala zai biya ka da yardan Allah ta'ala. Ga nan bayanin sirrin nan a gurguje. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dan uwa, wannan hatimi da ake kallo wanda aka rubuta bismillahi, wanda aka buɗe minjayen aka sa haƙuri Allahu a ciki, aka buɗe hakurin aka rubuta wannan hatimi, to shi za ka rubuta a jikin allon ƙarfe, sai ka kara allon a wuta. Amma a lura tsakiyar hatimin akwai wato za ka sa sunan mutumin da wato sunan mutumin da ya riƙe ma kuɗi, ko kuma sunan wanda kake so ka karɓi rance da adadin kuɗin. Haka ma in wanda ya riƙe ma kuɗi ne, za ka sa sunan shi da adadin kuɗi da kake bin sa. To sai ka kara allon a wuta. Bayan ka rubuta, wato bayan ka rubuta hatimi a jikin takarda, ka naɗe ta, ka rataya a kan bishiya, wanda sai kamar ka rataye ta akan bishiya, iska yana wato fifitawa haka, yana lela shi. Sai kuma ka wato shiga wuridin, sai ka zauna ka fara wuridin kenan. Ga wuridin shine bismillahi, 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 kafa 27,724. Sannan sai ka karanta fabuhitar lazi kafara, fabuhitar lazi kafara, fabuhitar lazi kafara, shi ma wannan adadi, wato adadi na 27,224. Sannan wato in ka kammala adadin, sai ka roƙi Allah buƙatanka, to insha Allahu ta'ala buƙatanka zai biya da gaggawa. Kada a yi wasa da wannan sirri, mujarrabi ne insha. Wani ƙarin fa'idan fabuhitar lazi kafara akan kowane irin buƙata, akan kulle hajati, ana karanta ka karanta fabuhitar lazi kafara kafa 5,995 akan duk wani buƙatan ka da kake da shi. Insha Allahu ka yi sa na tsawon kwanaki 5, to za a samu biyan buƙatanta da gaggawa, ko kwanaki wato 3 insha Allahu ta'ala. Sannan adadin shi wannan na karɓan sirri da na bayar mai adadi da yawan nan wanda ake yin bismillah sannan ya fa baitar lazi kafara, kana iya yin aikin a rana ɗaya, ka je ka tambaye kuɗinka, ko kuma ka yi aikin a kwana 3 ko kwana 7, adadin yadda zai ishe ka kammala. Sannan haka ma na wajen karɓan bashin, kana iya yin kwana 3 ko a rana ɗaya ko a sati ɗaya. In ka kammala sai ka je ka tambayi rancen, insha Allahu ta'ala za a samu. Yan uwa, kada a manta da danna liking da kuma sharing na bidiyoyinmu. In kai bako ne a wannan channel namu, muna roƙon a danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan kada a manta da sabulunmu na jalafu da muke saidawa, ya shahara, sabulu ne mai inganci, mujarrabi, sahihi wajen warware sihiri Kowane irin nau'in asiri ne na warware shi cikin gaggawa, ana samun waraka da biyan buƙata biiznillahi ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi.